Kuma za mu tattauna batutuwa masu muhimmanci akan abin da ya shafi aikin jarida. A yanzu Malam Yahaya Bala Fage, wanda da shi ne muke kasancewa a wannan lokaci, zai yi sallama a gare ku. Malam Yahaya, sai a sallama ga masu kallon mu.
To, masu kallon mu, assalamu alaikum. Kamar yadda kuke ganin fuskar ba baƙuwa bace ba, sunana Yahaya Bala Fage.
To, alaika salam wa rahmatullah. To, Malam Yahaya Bala Fage, ka dai ji abin da za mu tattauna. Filin namu dai yau ba baƙo ya gayyato ba, ɗan cikin gida gida a sunan shirin 'yar cikin gida.
Tabbas.
To, za mu tattauna ne akan al'amuran da suka shafi aikin jarida a wannan lokaci. Musamman za ka ga cewa da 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 baya, duk da dai mu na yanzun ne, ko kuma in ce ma shigar yanzu ce, za a ce waɗanda suka ga jiya suka ga yau ɗin suna nan dai suna kallon mu, to sai a yi mana afuwa. Ba komai muka sani ba dai, za a dai mu ɗan faɗi albarkacin bakin mu ne. To, za ka ga cewa a wannan lokaci abubuwa in ka yi duba tun da dama tun ana yarinta an sa an ana bibiyar irin kafafen yaɗa labarai. To, za ka gani a da yanzu da da akwai sauye-sauye masu tarin yawa da aka samu a cikin aikin. Ko kuma musamman ma ko ta ɓangaren kayan aiki ko kuma ta ɓangaren wasu dai abubuwa da dama da aka sauya. To, me za ka iya cewa?
To, game da kayan aiki yanzu gaskiya Nana, in kika duba kowace media ƙoƙari take yi ta updating ɗin kanta.
Na'am. Na'am.
Ƙoƙari take ta sai kayan aiki na zamani, kamarori na zamani. Da ai za ki ga irin kamarorin da ake ɗauka a hannu ne, wasu kuma ana tafiya, wasu dai za ga irin an tallabo wasu a mota, wasu duk kamarori ne.
Na'am. Tabbas.
To amma za ki ga yanzu duk media na ƙoƙarin ta sai irin kyamara.
Tabbas.
Yanzu ga na wayoyi nan, ga kamara ta tashi sama na irin drone ɗin nan, duk da irin su. Gashi kuma in a ce da ba kwa kamfanin ku baya online, to yanzu kowace media ƙoƙari take yi ta ɗora kanta a online. Kowace media, daidai gidan rediyo, gidan TV ne, gidan ina ne, ƙoƙari suke su ɗora kansu su zama online. To wannan na daga cikin wani ci gaba da aikin jarida ya samu a wannan zamani, kuma gaskiya hakan ya sa an samu sauƙin aikin. Da na ce an samu sauƙin aikin, alal misali Nana, a ce yanzu akwai labari a Rijiyar Lemo, to kan ki je Rijiyar Lemon a lokacin da a ɗauka a tabbatar da labarin, wallahi sai ki wuni.
Tabbas. Kuma to bari in katse ka, za ka ga cewa shi wanda yake cikin unguwar wani abun ma bai san ya faru ba.
Eh,
Amma kuma sai ka gani wani abun ma a kusa da shi yake ya faru, amma kuma bai sani ba, sai ya kunna gidan rediyo zai ji har abin ya je gidan, ya tafi kafar yaɗa labarai, amma shi yana kusa gashi bai ji ba.
Tabbas kamar yadda kika faɗa, yanzu wallahi sau nawa abubuwa sun faffaru a unguwarmu, sai na duba ko a wayata. Kin san yanzu ai abin ya rabu biyu a aikin jarida, a kayan aiki ma. Akwai electricity, waɗannan su rediyo, su waya da sauransu. Sannan kuma akwai na fefa, waɗanda su ne da gaskiya kin ga yanzu dai ba wannan muke ba, amma tabbas yanzu masu fefa takarda, tunda har rahoto muka yi a nan kwanakin ba akan jarida ta fefa, yanda tafiyar ta yake. Wani ya ce wallahi sai in wani ƙwaya huɗu ke sa da in ya ɗibo ƙwaya wajen 50 kan ya je ofis ofis nan duk sun ƙare. Amma wallahi yanzu ya ce yanzu sau yake ma sai ya ci abinci.
To su ma kaga gidajen su ma jaridun za ka ga cewa duk sun koma kuma su ma online ɗin.
Su ma sun koma online saboda zamani ya sauya fa.
Tabbas. Zamani ya sauya.
Shi zamani yanda ya zo sai ka bi shi in abin bai kaucewa a wannan al'ada ba ko addini.
Tabbas.
Tabbas hakan gaskiya ba ƙaramin ci gaba ba ne ba. Nana, tunda yanzu kina nan za ki ji abin da shugaba Buhari zai faɗa, kina nan za ki ji abin da Emefiele zai faɗa, kina nan za ki ji abin da Ahmad Lawan zai faɗa, kina nan duk za mutum zai ji kuma ya tabbata. Sai dai su 'yan jaridan su suka san hanyoyin da za su tabbatar da wannan labarin na intanet, sanda shi labari ƙa'idar sa samu accuracy, wato sahihi.
Tabbas. Da sahihancinsa. Tabbas.
Ƙa'idar labari ne a tabbatar da sahihancinsa. Ba ko ina mutum zai ga labarai a intanet ba ya tabbatar da cewa wai ya faru, ba ko ina ba ne ba.
Ya tabbatar. Tabbas.
Alal misali yanzu ke yanzu daga kin shiga intanet, daga kin ga labarai, saboda kin tarbiyyantu akan ga irin labaran da ya tabbata, ga wanda bai tabbata ba. Daga kin kalla zaki ce wannan labari ne, da kin kalli wannan zaki ce wannan ba labari ba ne ba, saboda kin tarbiyyantu haka.
To kin ga yanzu matsayin ki na 'yar jarida, kina hawa internet, Facebook ne ko Instagram and other social media, za ki tabbata cewa wannan labari ne, wannan ba labari ba ne. Wannan ya tabbata Buhari ya faɗa, wannan bai tabbata Buhari ya faɗa ba.
Tunda dama akwai waɗanda kawai suke daga zaune ma kawai wa'inda su aikinsu kawai su rubuta labarin ƙarya.
To kin ga wannan ci gaba ne. Aikinsu ne su rubuta labari. Yau akwai su, wallahi akwai su. Yanzu Nana akwai wanda ba kawai sai ɗauko wani bidiyo wanda ya fi shekara 7, shekara 10, sai i tura, sai ce gashi nan ana ta kashe Hausawa a Lagos, ana ta yanka su, ana ta musu me. Kawai shi kuma na nan shi ma sai ya zo ɗauko wani tsohon bidiyo ya ce ai ga muta, ko kuma alal misali ba hakan ba. Da mutanenmu na nan Kano suka ga an ɗora bidiyo ana ta kashe Hausawa, sai su tafi Sabon Gari a guje, wai su ma za su tafi jihadi, sai a je a yi ta sata kayan mutane, a yi irin wannan.
To kaga don Allah ina haɗi, kaga shi ya haddasa fitina.
Ya haddasa fitina, haddasa fitina. To duk irin wannan gaskiya a ƙa'idar aiki bai dace ba. Duk da ma su ba aikinsu ba ne ba ma fa.
Tabbas ba aikinsu ba ne ba.
Irin wannan duk ba aiki ba ne ba.
Tabbas.
Tunda duk hukumomi ma na suna magana za a fara bibiyar irin waɗannan ana kama mutum. Tunda yanzu zaka hau media ka ɓaci shugaba ma za a kama ka. Bari irin waɗannan abubuwan da za ka ja ƙasa ta hautsi ne.
Tabbas.
Tunda ai da takaici yanzu Nana kina da ɗan uwa a Lagos, sai ki ji an ce ai an fara kashe Hausawa. Ranki in yi dubu ya tattara guri ɗaya ya tashi ya koma Lagos.
Ƙwarai. Tabbas.
Kina ƙoƙarin ki kira waya ki ji yaya ɗan uwanki yake. To wani ne fa iya ɗaki kawai zai ɗau wayarsa da wani tsohon hoto da wani abu sai ya harhaɗa wani abu na wata ƙasar ne sai ya harhaɗa sai yi posting, inda kowa ya iya posting ai, sai ya ce ana ta kashe mutanen mu jama'a shikenan mu ba mu da kishi.
Tabbas.
Shikenan sai abu ya faru. Gaskiya wannan bai dace ba mutum ya hau social media, kuma wallahi duk abin da ka faɗa sai ka maimaita shi a gaban Allah. Wallahi kuma duk wanda ya ceto daga abin nan in dai bai yafe ma ba, wallahi sai ka ɗauki alhakinsa, kuma wannan alhakin in dai bai yafe ma ba babban zunubi ne. To Khadija, duba mana wani fannin da za mu shiga bayan kayan aiki da irin sauƙi da muka samu na aikin jarida.
To baya ga fannin kayan aiki da aka samu, to su kansu ma'aikatan ya kake kallon da ma'aikatan da da na yanzu, ya kake ganin ƙwazonsu yake? Da bambanci ko kuwa? Akwai bambance ba ko in ce bambance-bambance ko kuwa?
Ba to bai kamata ma in yi magana akan haka ba, to amma dai tunda dai ina leƙowa ta window bari in ɗan ce wani abu. Alal misali, da ma'aikata na jarida na da da ma'aikata na jarida na yanzu, aikin san hannun riga ne ma abin. Sai dai kawai Allah mu dai kawai taimake mu ya ba mu ladan abin da muka yi.
Tabbas. Sai dai a kwatanta tabbas.
Ai mu ne na yanzu ko muke ɗan tasowa ko, to wallahi dai Allah kawai dai ba mu ladan abin da muke yi. Amma kin san babu haɗi. Da fa magana da muke Nana, da ai ba ma magana wani Lipton ko Lipton aje ai duk babu ai.
Ko kaɗan. Ƙwarai.
Da dolanka dolanka sai ka tafi ka nemo labari. Su ake cewa noise of news ko masu jin ƙanshin labari. Haka kawai za su darfafi waje su kawai sun nemo labari duk inda yake. Duk inda yake ba wani wanda zai ba su ba kwankwasa tun lokacin su ba ma waya.
Ai kuwa dai.
Haka suke ta aikin fa, haka suke ta aikin, a tace, a yi me, a gyara, a kawo, a saka. Ƙwazon ma ba ɗaya ba ne ba. Su ne suke zuwa filin yaƙi ai. Amma yanzu ba an taɓa kiran waya ba aka ce za ki gudu da na ɗauko an bindiga sun kira waya da ta ce aka ce suka ce suna son Khadija, ni wallahi ƙarfe 9
Ƙwarai da gaske. A'a. La masu kallo wannan tsakaninmu ne.
ai gwaran faɗa bidiyo ai ta faru. Yan bindiga ne suka kira waya, masu kallo bari in ba ku labarin da suka kira waya, tunda suna kira mu game da irin labaruka da muke yi, sai suka kira waya, da suka kira waya sai suka ce akwai wata mai labarai kaza, daga suka siffanta Khadija ɗin nan, da suka siffanta ta sai suka ce ya ce iya santa ma.
To ni Malam Yahaya ni dai na yi shiru, masu kallo wannan ku za ku yi alƙalanci.
Shi ne na ta ruke kan a ƙarfe 7 take kaiwa ana, amma ranar tun ƙarfe 4 ta ce ita wallahi tallahi take ga MD ita tafiya za ta yi.
Malam Yahaya wannan
To shi kaga irin wani ai ya zama bambanci ga mu yanzu. Ana misali kina yan jarida ke da za a je yaƙe yaƙe da ke da za a je duk gumurzu duk zanga zanga, amma ɗan bindiga yau ki ji kamar za ki gudu.
to ai duk kana na'am.
Duba mana wani fannin, gaskiya wannan fannin fanni ne mai girma da kika ɗauko, shi yasa na ce bai kamata in ce komai ba, yasa dai na ɗan yi tsokaci.
Na'am. To ai abin da ya sa to ai dama don ai a zaburar da su na yanzun ne shi ya sa dama aka ɗauko wannan batun.
Eh.
To wane kira za ka yi ga su na yanzun wajen ganin duk da dai sai dai a kwatanta abubuwan da su na bayan suka yi?
Eh. Sai dai a kwatanta. Eh. Kiran da zan yi ga abokanai na, irin abokananmu, tunda yanzu gaskiya har dai ga manyan, gaskiya mu girmama wani abu da ake kira time, lokaci. Gaba ɗaya maƙasudin aikin jarida shine time. Gaba ɗaya ya dunƙula ne akan time.
To in dai ba mu girmama lokacin nan ba, to wallahi gaba ɗaya aikinmu zai sukurkurce. Tunda yanzu ai mu 'yan cikin Matashiya mun san ma me ya faru da mu game da time, ko kuma mun san shi kan shi Abubakar MD na Matashiya, mun san yadda yake da respecting ɗin time. To na san irin wannan abubuwan za su dinga faruwa a cikin others media, sauran midiyoyi, na yanda mutum za a ce ka zo meeting kaza, ko ka je ka ɗau labari ƙarfe kaza, ko ka sa labari ƙarfe kaza, amma mutane ina.
Yanzu abin duk ya zame wa mutane jiki, ko taro ne za ka ga akan tashi ƙarfe 10.
Ƙarfe kaza.
To dama ba za ka ga ma an fara zuwa ba sai irin 12 saura ɗin nan.
Kowa ya tabbata wai ba za a ba girmama lokaci.
To ka gani babu girmama lokaci ko
To gaskiya ni irin wannan abin ne zan yi faɗakarwa ga abokanmu 'yan jarida da kuma ma yayyenmu da iyayenmu akan aiki. Dan Allah dan Annabi, in an gayyace mu lokaci, dan Allah mu girmama shi. A kan mi la'akari da cewa masu gayyata cewa wai su ba sa fara taron, suna yin African time.
su ma kuma har da su masu waɗanda su
A'a, kai da ka san ka'idar aiki, aka tarbiyyantacce da kai akan cewa duk lokacin da aka ce ma kaza, to ka bayyana kawai a wajen. Ƙarfe 10 ka bayyana.
lokaci bai maka a gurin.
Shi duk wanda ya san mutuncin lokaci za ga ana martaba shi. To gaskiya ina mai ba mu shawara, don Allah mu san mutuncin lokaci. In aka ce ƙarfe 10 za a yi da kai, ya zama na 10 a same ka, 11, 12, 13, 1, 2, agogon GMT, agogon France ne shine nake amfani da shi, 13 shine ƙarfe 1.
Ji.
To duk irin lokacin da aka saka maka, kai ka bayyana a waje. Shine abin da nake bawa abokan mu 'yan jarida shawari. Nana, me zaki ce?
To masu kallon mu, za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin namu zai ɗora.
Assalamu alaikum masu bibiyar mujallar Matashiya a koda yaushe a faɗin duniya.
Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya.
Mun shirya tsaf don kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa.
Shirin zamantakewar ma'aurata da yake warware matsalolin ma'aurata zai ringa zo muku a ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe.
Shirin 'yar cikin gida da ke tattaunawa da 'yan jarida zai dinga zuwa muku a ranakun Talata da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranar Laraba akwai shirin Ana Yi da Kai da misalin ƙarfe 9 na safe. A ranar Laraban dai akwai shirin Tushen Ciwo da Lafiya da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranakun Alhamis kuma shirin Rabin Ilimi da yake amsa tambayoyinku na addinin Musulunci zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na dare.
A kowace Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare akwai shirin Sirrin Ma'aurata wanda yake koyar da zamantakewar aure.
Matashiya TV.
Haka kuma akwai shirin Ku Matso Mu Tattauna wanda yake zo muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 kai tsaye.
Shirin Ciki da Gaskiya da yake tattaunawa da 'yan siyasa zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare.
Matashiyar ku ce dai.
Yayin da Hasken Musulunci zai dinga zuwa muku kai tsaye a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood da ke shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood zai ringa zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
A shafinmu na Facebook kuma takaitattun labarai za su dinga zuwa muku daga Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 6 na safe.
A kowace Litinin shirin Rayuwar Masoya zai ringa zuwar muku.
Yayin da za a saka muku Wasiƙar Mikiya a ranakun Laraba.
So Daga Zuciya zai ringa zuwar muku ranar Juma'a.
Sai Lahadi shirin Ɗan Kasuwa zai dinga zuwa muku a shafinmu na Facebook.
Ku kasance da mujallar Matashiya a shafukanmu na YouTube, Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok.
Mujallar Matashiya ba mu da na biyu.
Za ku iya karanta labaranmu a shafinmu na yanar gizo wato matashiya.com.
Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp a kan lambobinmu 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharinku.
Masha Allah, mujallar Matashiya.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. So Malam Yahaya, bari mu ɗan yi kuma duba akan yanda 'yan jarida a wannan lokaci suke fuskantar ƙalubale ga wasu al'ummomi, wanda za ka ga wasu da dama suna yi wa 'yan jarida wani irin kallo na abaibai za a ce ko na menene, wanda za ka ga ana ci musu zarafi da wulaƙanci, wani zubin ma har ta kai ka ga wai ana dukan ma'aikata ko kuma ana yi wa ma'aikata barazana. To me za ka ce akan wannan?
To, jama'a assalamu alaikum karo na biyu. Kamar yadda 'yar uwa ta yi magana ta ce ana wulaƙanta abokan aiki 'yan jarida. To gaskiya dai a dokar ƙasa da dokar musulunci da kuma halayya ta ɗan adam insaniya, Hakan ba daidai ba ne. Ɗan jarida ya zo neman labari wajenka, in ba za ka yi magana ba, kana da dama da za ka ce ni fa ba zan ce komai akan kaza ba, dolen shi tafi, bai isa ya matsa bakinka ba. Abin da baka ce ba ma shi ya zama labari in dai aikin jarida ne. In ka ce shi ma hakan labari ne. To amma me zai kai ga har ka fusata har ka daki ɗan jarida akan yana neman wani bayani a wajenka? Menene ribarka? Menene ribarka akan ka daki ɗan jarida? Muna da misalai da yawa. Misalai irin waɗanda aka daki ɗan jarida. Yanzu akwai wani sarki ai da aka taɓa zarginsa a kwanakin baya ya kashe ɗan jarida. Ko? Bari a nan Najeriya 'yan jarida nawa aka wulaƙanta, 'yan jarida nawa aka kashe.
To Malam, ya ban katse ka ba, ko a kwanan nan ma sai da ita ma wata za ga cewa fa mace ce, amma haka wasu suka taƙarƙare haka suka dake ta har sai da ta kwanta a asibiti.
To.
To mace ma ba a girmama ta ba, ina ta ga kuma an zo ga namiji, kaga sai abin da hali yayi.
To yanzu dan Allah a ce
Akan wai ta wani labari ne ya faru a nan Kano, to irin ta zo wucewa sai ta tsaya tana ɗauka. To su kuma jin haushin haka sai suka rufan mata da duka. Kaga watakan ba su ga ƙimarta da mutuncinta ba har suka saka hannu suka dake ta. To menene amfanin haka da rana haka?
Gaskiya hakan ba kyautuwa ba ne ba a ce ko da namijin ne fa ba wai dacewa yi ba, amma kuma mace in wani abu ta muku na kuskure sai ku ce kin ga kin yi kaza kin yi kaza wanda mu ba ma son haka.
Ba dacewa yayi ba.
Tana da na gaba wanda za ku kai ƙararta in ta sauka. Akwai MBS, akwai hukumomi, akwai
In ma ba sa so ta ɗauka su yi mata warning su ce ta bar gurin.
shine akwai ka'idar ɗaukar labarai, akwai ka'idar hoto na magana, akwai na bidiyo. Sai ku ce kaza da kaza amma ba a kai ga duka ba. Wannan kuma kuskure ne a kama dukan ɗan jarida, bai dace ba. Kuma hakan zai jawo fushi ga hukumomi gaskiya, don kowa a ƙasan doka yake, kowa bai girmi doka ba.
Tabbas.
Mutane su ma individual nagari su ma akan sami irin wannan ƙalubalen na cin zarafin ɗan jarida. So nawa Khadija za mu zo mu ce dan Allah malam kai, sai ya gaya mana magana, sai wani i gaya ma wata magana da kamar ka ture shi kawai dai ka rabu da shi wallahi. Wani abin domin ka nemo wa mutum yanci ne, amma wai kai ne ɗan baƙin cikinsa.
Tabbas.
Haba mutane a dinga yanzu ɗan jarida mai ribarsa dan ya zo ya ɗau labari a wajen ka ya tura wani abu. Yanzu alal misali Nana, rami ne ya faru a nan wajen akan titi ya ƙasa, ai mutane suke jin rauni in sun zo wucewa suke ake samun accident. Sai ɗan jarida ya zo ya ce jama'a ku zo ku faɗi ƙorafin ku ni in kai wa gwamnati domin a muku. Wani sai ya zo ya ce wai baƙin ciki kake yi, wai ga ramin kake baƙin ciki. Yanzu dan Allah wani irin tunani ne, ƙwaƙwalwa ta daskare.
Tunani.
Wani kuma yanzu alal misali yanzu ba an samu shi ma wani ɗan siyasa da ida ke ɗan jarida ba a nan garin fa, aka samu wanda suka daki wannan Fatimar.
Ƙwarai.
Aka samu wanda a gabana Nana, a gabana wani hiso
To ai ka ga ni ai abun mamaki. Za ka ga su waɗanda ma za su hukuntar ɗin wai su suke aikatawa.
to haka masu dokoki ne, masu dokoki.
Bari ma mu fito mu faɗa wanda jami'an tsaro ne suka fito kuma suka daki ita wannan. Kuma gashi wanda aka yi na matashiya shi ma kuma jami'in soja shi ma kuma to ya zo ya aikata shi ma.
Ita Fatima. Kuma jami'in tsaro ne, soja ne ya zo ya aikata abin ko tsoron muke ji. To dan Allah dan Annabi wai
To su da za su hukuntar idan suka ga ana yi amma kuma su suke aikata haka.
kuma kai wani abin ma an samu daskarar ƙwaƙwalwa. Duk lokacin da Nana ko me mutum yayi a dokar ƙasa, ko mutum zuwa yi zai kashe ka, kai ba a yadda kai ma ka kashe shi ba, ba a yadda ba, sai dai ka tsirata da kanka ka je kai ƙara.
Tabbas.
To amma fa nan ba wani ne ya zo zai kashe wani ba, ba wani abu ba, shi ya zo da wukar har cikin midiya zai kashe mutum, amma kuma ake neman a ƙaƙalawa mai gaskiya laifi.
I da wuƙa. Tabbas.
Kai in ba ƙasar mu ba ina ake irin wannan shashancin shari'ar?
Tabbas.
Ina mai shawartar al'umma, duk lokacin da ɗan jarida izo, ba ya zo ba ne domin a yi hatsaniya, ba ya zo ba ne domin ya ci wata riba a gare ku, sai dai ku ku samu riba gare shi, domin shi a matsayinsa na celebrity ko kuma a matsayinsa na wanda in ya faɗi magana ake ji.
Tabbas. Tabbas. Tabbas shi a tsakiya yake tabbas.
Astagfirullah, kan ce muku wannan a matsayinsa kamar na ji ake kamar wani mutum ne mai kama da wani tabi'i tabi'i wanda in ya faɗa kawai aka ce rawawul kaza gidan rediyo kaza ne ya faɗa, ya ce ya tabbas ta tabbata ya faru. In aka ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ka kowa ya fito gobe Talata, ba za a fito ba, kuma a rediyo za a faɗi hakan.
Tabbas.
Buhari ba za a saboda gaskata gidan rediyo. To kuma inda kake gaskata nan kuma wai nan kake so wai kake attacking, nan kake haƙewa. Haba da Allah jama'a, ya kamata ƙwaƙwalwar mu kasta daskare, mu dinga kallon abin ababai, mu dinga sara muna duban bayan wannan bakin gatari.
Ya kamata Khadija, ina tani lokaci ina cin mana ko?
Na'am. So masu kallon mu, saboda yanayi na lokaci, ba don abin cewa ya ƙare ba. Insha Allahu za mu ɗora a wani makon ko kuma za mu gayyato muku baƙo domin mu tattauna da shi. Wanda kuma a wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan shiri na 'yar cikin gida. Wanda a wannan rana muka tattauna da Yahaya Bala Fage na nan Matashiya. Fatan kun amfana da abubuwan da muka faɗa, kuma fatan za a bi dokoki yanda ya kamata. Malam Yahaya, sai a sallama ga masu kallon mu.
To masu kallon mu duka duka, a nan wannan shiri na wannan mako ya zo ƙarshe. Madadin ita mai shirin gaba ɗaya, a yau ni zan rufe ke da ki haƙuri wallahi.
To shi kenan, na baro ka.
To a madadin su abokan aiki Ahmad Murtala Ibrahim, sai ita Hajar Abdullahi, a madadin ita shugaba mai shirin Malama Khadija Ahmad Tahir, ni Yahaya Bala Fage nake cewa mu kasance lafiya.